Ta kuɗi zai iya sayan kayan abinci ya raba wa jama'a, ko kuɗin zai raba musu? Ko alama bai halatta ba. Sai ya raba musu kuɗinsu, ina ruwanka? Suka ce maka abinci za su siya, ka ba su kuɗinsu mana da Allah ya ce ka ba su. Ba inda aka ce idan ka fitar da zakka wai sai ka sai abinci ka raba. Wallahi wannan salon rowa ne kawai na mawadata. Shi dai yana jin haushin ya dunkula kuɗin ya baka. Da haka ba za a siyo kayan abinci a rarraba tiya ɗai ɗai, rabin tiya tiya, wallahi ba ta yi ba. Ko ka ga mutum zakkar shi a azumin nan zai fitar da zakka, maimakon ya dunkula kuɗin ya ba wani mutumin kirki, sai ya je ya siyo buhunan gero da buhunan wake a ta yin kunu da kosai. Billahi lazi, fuqaha suka ce wannan ba zakka kai ba. Ka fito da zakkan nan ka ba da ita, ina ruwanka? Hakkinsu ne, ka ba su hakkinsu. Ba wai ka sai abinci ba, ba wai wani sai ka ba maka hujja, to ai kila aka bashi kuɗin ba wani abu mai amfani zai siya ba. In ka bashi buhunan hatsi, malam, in kana noman hatsi, hatsi zakkan shi daban, amma tsabar kuɗi ka ba su hakkinsu. Mun gane wannan? Duk wanda ya fitar da zakka, ka ba su haƙƙinsu. Waɗanda Allah ya ce a ba zakka, a ba su. Allah ya sa mun gane. In ka je ka ji ana tambaya akan zakka, to ana dan fama da matsin kuɗi a ƙasa. Allah.